Mance da wani abu. A'a, wannan magana ya yi ta kuma sai ya zamanto magana ta yi kan karo da wanga aikin da aka bashi, kuma ta yi kan karo da wanga wata wanda muke ciki na Ramadan. To lalle mu ga kankanmu, karan kanmu, lokacin da an kai zaman taro wanga na ƙasa, babu shahi ko guda inda an ka kawo zancen a ce a yahe wani abu, babu shi. A yahe ɓannar da an kai, babu shi. Kai tsakanin ma zaman ɗan adam a ce a yi ma juna gafara, ba wanda kawo ma zancen gafara. Magana wadda an ka kawo, an ka ce a zamna a yi shari'a, sai an yi shari'a, kowa ya ɗauki laihin shi. Lokacin nan in yahiya tana yahewa ta yahewa. Amma da yake lokaci ne na azumi, kuma an zo an kai mai alkawalin da 'yan ƙasa sun ka ɗauka, ya samu hanyar da ya yi wannan magana shi shugaban ƙasa cikin wanga lokacin da ake ciki. Magana ce can wadda ta shahe shi, shi da 'yan ƙasa, irin jawabin da ake yi. Amma cikin wanga aiki na zaman taron ƙasa, babu shahi ko guda ko kaɗan, ko da dai kan akaiwa inda an ka ce a yi ahuwa ko a yi sulhu ko a yahe ma juna, babu shi. Amma shi shugaban ƙasa da ya zamanto shi uban kowa ne, kullum yana bisa ga hanyar neman da za a samun kwanciyar hankali. Shi da kankan shi ya san da akwai tashina tashina, akwai ɓacin rai ƙwarai dangance da abubuwan da sun ka wakana. Dole ne zai sa kira ya ce ma mutane cikin wanga wata da ake ciki, shi abin da yake wata ne. Amma mu 'yan ƙasa ba abin da mu muke wata na ba, shi abin da yake son a yi ne. Amma mu ko kaɗan ba mu kawo wannan zancen ba. Zancen shi ne na shugaba, na ganin watan menene ya dace da a yi, ko kuma menene shi yake ganin ya dace a yi. Amma mu ga zamanmu na taro ba mu kawo zancen yahiya ko guda ba, ba mu kawo zancen a ce a yi pardon ba, ko kuma a yi wani reconciliation, ba a kawo zance ko guda ba cikin wannan takardun. Ga su yanke hukunci, tun da takardun da mun ka bashi katari ne an ka yi cikin takardun mu, babu wuri ko guda, shahi guda, inda an ka ce a yahe ma wani laihin da ya yi, ko kuma mu zo mu gafarta ma juna bisa ga abin da mun ka yi, babu shi. Faɗuwa ce ta zo daidai da zama, an kai mai takardu na zaman taron ƙasa, alkawalin da 'yan ƙasa sun ka ɗoka ya kasance cikin watan azumi ne, ya samu hanyar da ya yi wannan abun don saboda zuciyoyin mutane su kwanta. Don saboda yau inda ba don da mutane suke tsammanin za a yi tahiya ta gari ba, kuma suna jiran, ai shi ɗan Nijar kullu yomin yana tsammanin za a yi shari'a. Dan 'yan Nijar suna tsammanin za a yi shari'a ne gurbin gaskiya suka yi wannan hankurin. In ba don haka ba, dangance da abin da ya wakana a wannan ƙasar, wa'ansu ya ka sake su yau ko naman su ɗanye ana ci. Kuma yau wasu zaman su gidan kaso ya yi musu yau suna waje da irin abin da za su fuskanta. Don haka yau ake son a shinhiɗa justice. Dan in ba justice an ka shinhiɗa ba, aka hidda ma kowa hakin shi, to duk abin da za a yi na banza ne. Mutane sun san abin da sun kaji cikin rayuwarsu, sun san kuntutawar da an kai musu na ba gaira ba sabat, ana ɗaukan mutane ana kai su gidan kasu, a ɗauke ka a kai ka gidan kasu ba laihin tsaye ba laihin zamne, don saboda dalilin siyasa ba komi ba.
Ma juna ya ce yana invitar les invités, ya ce je vous invite les invités, ya ce et au-delà de votre présence. Da su ne yake kira, ai su kawai zai ma magana. Amma ya ce et au-delà, ya ce kuma bayan wai kiran da nake muku, kuma na ƙara ina kiran tous les Nigériens. Kenan kar ka zo ka bayyana wani abu kaman da cewa mu kare General Tchiani ko kuma kan mu kare. General Tchiani shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa kuma c'est normal que dole akwai critique da suke hitawa da in 'yan ƙasa. Ni nake cewa ɗan Nijar yanzu ya waye, ya san haƙƙin shi, dole sai ya hito ya yi magana. Kuma dole ne hukuma ita ma yanzu ta saba usulubin nan na da wanda wai akwai wani arrogance politique, arrogance na babban mutum a Nijar wanda shi ganin shi shi fir'auna ne, ɗan ƙasa ya yi kaɗan ya saurare shi. Wannan abun dole ya canza.
Tunda a tahiyan da ake yau, ɗan Nijar in ya ga an dame shi, daman ba daɗi yake ji ba, in mutuwa ce daman ya gani, to hutawa zai a mutum. Tunda ya ga mutuwan, ya ga talaucin, ya ga rashin karatu, daman ƙasan ba a gyara take ba. Kenan in hukuma ta ci gaba da wannan taurin kan na cewa za su riƙa zuwa ne da mal gouvernance, da parents amis et connaissances, da ignorant droit na ɗan ƙasa, to kaga ana akwai matsala. Yau ɗan Nijar, wallahi yau ɗan Nijar, mu muna wajen ƙasa ne muke faɗi, in muna cikin ƙasa zaka gani yanzu mutane da yawa, ɗan Nijar nawa ne yau yake na abun ya san da cewa yana fatan CNSP su gyara, su yi adalci, su gyara ƙasa. Kuma a memtan a shirye yake, a shirye yake in ba a gyara ƙasan ba hitawa zai yi. Ba daɗin yake ji ba, babu wani jin daɗi da yake cikin wahalan yake, amma haƙuri ne. To in suka ma haƙurin nan nashi pression, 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 haka nan ne butai in ka mata pression hoshewa take. Kuma in ta hoshe baka san me zai faru ba. Kenan mu ban mu so a kai lokacin wai da 'yan ƙasa za su hito su yi explose a fuskar CNSP. Niger kin mu pays ne très sensible. Frontière kullum yana cewa frontière bakwai gare mu. Frontière kin mu cikin bakwai kin nan, frontière kin mu biyar dukansu insécurité ne. Chad insécurité, Nigeria insécurité, Algeria insécurité, Mali insécurité. Ba Mali ba wannan, Libye insécurité. Wanda akwai ɗan wani ana neman a gyara abun, frontière kinmu ne Benin, wannan Burkina, Mali. Babu sécurité, amma au moins yana nan sous contrôle sojawan AES, frontière Benin insécurité. Ƙasa da take da frontière guda bakwai, ka zo ka riƙa wasa wai da cohésion kin mutanen cikin ƙasa. Ƙaramin erreur in muka yi a cikin Niger, zawa za a yi a ɓata mana tafiya. To ɗan ƙasa sai suna magana suna cewa a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. General Tchiani kuma sai ya hito ya ce mana wai mu yahe kuma mu mance. Bai yiwa ƴan uwa, bai yiwa. Anyway, zan ba muku wurin, zan sabka, zan dawo.
Tonton, in minute da Allah, ni ina son koma saman aiki. Ni mutane inda suke ban mamaki, musamman mu Nigerian, inda nike ganin mamakin kanmu, sai wai sai ka ga mutum shi zaka shi ce shi fassara wai magana Tchiani can shi abin da ya fahimta. Kai ho Tchiani shugaban ƙasa ne, kuma da langue nationale ya magana. Dan wannan langue da ya magana da ita, ita ce nationale, har yanzu ba a tsaye da wata langue nationale ba wadda an ka hito an ka bayyana ma jama'a. A Faransan nan dai shine langue nationale cikin Niger. Da shine ho ya hito ho yayi magana ha. Kuma magana ga guda ce. Ce nan mai buɗe ma an dunkulallata maganan nan mai buɗe ta shine dai shugaban ƙasa. To ka yi shi zama mutum ne ko ka yi shi zama wani ne wanda shi bai san yadda zai fassara ta ba, kai ne ka san yadda zaka zo ka fassara, kai yadda ka fahimta, yadda ka fahimta ce ka riƙe abin ka can. Ni ma yadda ni fahimta in riƙe abina, wancan yadda ya fahimta shi riƙe abin shi, haka nan yadda kowa ya fahimta. Amma Tchiani magana guda ce, shine a yafe, a mance, a koyi yafiya, a mance, 'yan Nijar su mance. Shine mu kuma 'yan ƙasa na gari mun ka ce mu ba mu reda ba. An kun lura kun ka gani yadda Tchiani ya yi wannan magana, waɗanda ga jin daɗi su ne karnan 'yan siyasa, yaran 'yan siyasa, waɗanda gani kama za a yahewa kamar yadda Tchiani ya ce. Ai duk mu da su duka fassara guda ce mun kai, amma suna nan suna ta kwana kwana saboda me? Saboda ba su so mu daga yau a ca a kansu ba su samun daman magana, suna son mu yi shiru, mu yi sanyi, su ci karensu ba babbaka, saboda suna ganin za a yahe masu gidajensu, masu gidajensu su komo su zaka su ci gaba da bautar da mu. Sannan kuma su ba san wannan lokaci ya riga ya huce ba. Tun lokacin da Allah ya hita ba gare su, da Allah ya sama muna solution kin fita muna shiga ƙasashen da mun ga an kasa incin dan adam sun ka ci gaba, sun ka samu inci. Tun lokacin wallahi Allah ya hita baya gare su. Da sun ka hana mu mu samu ilimi, suna ga an sun ka hana mu mu samu ilimi cikin ƙasar mu, mu zamna lahiya cikin ƙasar mu, shi ke sa su mulke mu ko. Sai Allah ya ba mu wata hanyar da za mu hita mu shiga ƙasashen da an ka ci gaba. Ka gani ko shi Allah dama ba azzalumi bawan shi ba ne. Wata hita ma wani karatu ne, ya ma kai ma wani karatu. Akwai wani bawa Allah, wani abokinmu da aka ce ma Neymar, ku duka kun san shi. Élève ne babba ɗan Arlit. Lokacin da yake gida, ganin kowa shi kai délinquant, ko gonin kowa shi kai jahili, ya ce lokacin da ya zaka Libya, gani ya kama wata duniya ce shike. Yana nan Libya, Misrata. Gani ya ce, élève ne babba, wannan an kuna gida ku da shi sai shiga ne ka wani jahili. Amma da ya zaka Libya ya ce ya ga kama wata duniya ce shike. To sai nan hita wata karatu ce. Mun hita, mun ga yadda rayuwa take, wahala ce mun sani, mutuwa ce cikin ta ne muke, kason ne cikin shi ne muke, dan duk wanda an Libi ko Algeria cikin kaso ne yake.
Ya jin wanda aka san Niger ma ya hi shi jin daɗi. Kenan ka ku zaka ku ce wai ku tsorata mutane da waɗansu abubuwa, ko ku ce ku zaka ku yi magana Cani wata tawo.
MD, da Allah sami micro ka yi wurin akwai buri sami micro MD.
Magana magana ce guda. Magana Cani guda ce, babu zancen da zaka zakwa kai tawilin da baka hishi zama dan adam ba, shugaba ne, baka hishi iya fassara magana ba. Yadda take a haka take, ka barta a haka, a haka take. Yan ƙasa, yadda ya kamata mu yi shine mu aza ayar tambaya. Mu huwa maganar da shugaban ƙasa yayi Cani, mu ba mu fahimta ta ba, mu yan ƙasa mu shike nufi, shi zai zo shi hito shi ƙara bayani. Ai mutum ne wanda ya saba sa bayani ko ya hidda su daga cikin duhun da suke. Ba laifi ba ne ya zaka RTN kuma yadda ya saba kuma ya zaka ya fahimtar da mutane. Kai daga zakwa ce ka fassara mu Cani yadda yake nuhin nan, ka bari mu shugaban mu ne, mu duka yan Nijar ne, baka yi mu zama yan Nijar ba. Mu muna aza ayat tambaya, magana da Cani yayi ba mu fahimce ta ba, muna ƙarin haske yadda aka nuhin nan a hito a fahimtar da mu, sannan mu hita daga cikin duhu. Amma yanzu muna cikin duhu. Duk wanda zakwa shi tawili akan magana ga ƙarya ne, zaka wawantar da mu ne, kuma ɗan Nijar ya huce inda zaka wawantar da shi yanzu. Yan Nijar, ina muku godiya, Allah ya zama da kasan mu lafiya. Nagode, merci.
Gaske, bismillah, na san dai kai na Allah yi.
To masha Allah, na gode sosai.
Idan Allah zan sauka ka doko wanga gashi nan MK kenan.
Ok, an ɗauko shi insha Allah. To masha Allah, an yi magana ta gaskiya Abdurrahman, 'yan Nijar sun ɗauka wanda ya jahili wanda bai je makaranta ba ya yi karatu shine jahili. Alhali kuma ba shine jahili ba, jahili ko ka je karatu ka yi karatu, Allah sa kana da ilimi duk duniyan nan. In dai baka da ilimi wanda ka shiga ƙasashe daban-daban ka ga yanda an ka ci to jahili kake. Ko kai adda ilimin duk duniyan nan, jahili kake. To 'yan Nijar sai sun ɗauka cewa to jahili kai ne wanda baka shiga karatu makaranta ka karanta ba, kai ne jahili, alhalin ƙarya ne. Yau waɗanda ke milkan mu a ƙasar Nijar inda sun shiga duniya sun yi yawo sun ga yanda an ka gyara duniya sun ga yanda ƙasashe suka.